وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 229 a karatun littafin Al'adabul Mufrad da muke gabatarwa, wato littafin al'imam al-Bukhari rahimahullah. Za mu yi sharhin hadisi na 942 da kuma hadisi na 943 a yau insha Allah, wato daga shafi na 287. Karatunmu na yau yana ɗauke da bayani akan larurar ɓoye ilimi, larura ta ɓoye ilimi. Al-Imam Bukhari ya gabatar da babu tasa'ub, babu tasa'ubi, babi game da hamma. Ya kawo hadisai game da hamma, ya rarraba su, zai kawo wasu hadisai nan gaba insha Allah. حدثنا عبد الله بن يوسف الكلائي قال أخبرنا مالك، حديث الإمام مالك. عبد الله بن يوسف يتشى الإمام مالك بن أنس يباس لابار وانا حديثي لزام كرنتا، الله يمس رحمه. عن العلاء بن عبد الرحمن المدني. الإمام مالك يا كربو حديث دقاء العلاء بن عبد الرحمن an abihi, shi kuma ya karbo daga mahaifinsa. Al'ala'u bin Abdurrahman, babansa shine Abdurrahman bin Yaqub, almajirin Abu Huraira, sahabi manzon Allah. An Abi Huraira, babansa ya karbo hadisin daga Abu Huraira. An Nabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma ya karbo daga Annabi. Qala Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza tasa'aba ahadukum, idan ɗayanku ya yi hamma, falyakzib, sai ya yi ƙoƙarin runtse hamman, mastata'a, gwargwadon iyawansa. Da Larabci idan aka ce falyakzim, wato liyahbisu, haka ya zo a littafin An-Nihayatu fi Garibil Hadis, yana juz'i na 4 shafin 178. Falyakzim ma'anata liyahbishu mahma amkanahu, mutum yayi ƙoƙarin tsare hamman gwargwadon yanda zai iya. Idan aka ce tsare hamma, ana nufin la yubdihi, kada ya bayyana shi, wa yuzhiruhu wa huwa habsuhu, kada ya bayyana wannan hamman, yayi ƙoƙarin ya haɗiye shi. Wanda shine mataki na farko na hamma. Duk sa'ilin da hamma ta zo ma, ka yi ƙoƙarin haɗiyewa, matakin farko kenan. Saboda haka yasa ya kawo wannan hadisi. To wannan hadisin riwaya ta al-Imam Bukhari ta zo a Sahihu Muslim, tana babu tashmitul atisi wa karahati tafa'ubi, hadisi na 2995. Amma abin da ya bambanta hadisin al-Imam Bukhari da kuma al-Imam Muslim, a riwaya ta al-Imam Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza tafa'aba ahadukum fi salati. Kaga a nan bai kawo kalmar fi salati ba. Idan wani daga cikin ku hamma ta zo masa yana cikin sallah, yana cikin sallah, falyakzim, sai yayi ƙoƙarin runtse hamman, ya haɗiye hamman, ya tsare hamman, mastata'a, gwargwadon iyawansa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa inna shaytana yadkhul, saboda shaidan yana shiga bakinsa.
To wannan bai taho a hadisin da muka karanta ba, amma riwaya ce ta al-Imam Muslim, kuma ita ma ingantacciya ce. So riwayar al-Imam Bukhari ta fi kama da riwaya ta al-Imam Abu Dawud. Al-Imam Abu Dawud shi ma ya kawo hadisin, yana babu ma ja'a fi tafa'ub. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa idza tasa'aba ahadukum, idan wani daga cikin ku yayi hamma, hamma ta zo masa, falyaruddahu, falyaruddahu, yayi ƙoƙarin mayar da hamman. Kaga haɗiye hamman kenan, shine ma'anan falyakzim liyahbisu. Manzon Allah ya ce falyaruddahu, yayi ƙoƙarin mayar da hamman mastata'a, gwargwadon iyawansa. Mataki na biyu, manzon Allah ya ce wala yaqul ha ha, kada mutum ya fitar da sauti. Idan kayi hamma ba a son a ji sauti. Wannan sautin da yake fitowa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Kaga matakin farko, kada ma ka buɗe bakin. Hamman ta zo maka, sai ka yi ƙoƙarin tsarewa, ka haɗiye. Idan ya gagara, to kada a ji sauti ya fito daga bakinka, domin idan har sauti zai fito daga bakinka, alamar bakin ka buɗe shi kenan. Shine sai manzo Allah ya ce fa inna ma zalikum min ash-shaytan yabhaku minhu. Wannan sautin da yake fitowa daga bakinka, shaidan yana dariya game da shi. Hadisin yana Sunan Turmizi, babu ma ja'a fi karahiyati tafa'ubi fi salati. A hadisin al-Imam Tirmizi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce at-tafa'ubu fi salati min ash-shaytan. Hamma da take zuwa wa mutum yana cikin sallah, wannan hammar daga shaidan ne. Wannan kaga hadisin ya tabbatar maka in dai kana sallah sai ka ji hamma na zuwa maka, wannan hamma daga shaidan ne. Kuma za ka lura mutane da yawa ba sa samun hamman sai sun fara sallah. Shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce fa idza tasa'aba ahadukum, idan hamma ta zo ma ɗayanku, falyakzim mastata'a, sai yayi ƙoƙarin runtsewa, haɗiyewa, tsarewa gwargwadon iyawansa. A littafin al-Musnad, at-tasa'ub min ash-shaytan. To wannan hadisi na al-Imam Ahmad shi ya nuna cewar hammar gaba ɗayan ta ma daga shaidan ne, ba wai sai a cikin sallah ba. Manzo Allah ya ce at-tafa'ub min ash-shaytan, hamma daga shaidan ne. Fa ayyukum tasa'aba falyakzum mastata'a. Duk sa'ilin da hamma ta zo maka, kai ƙoƙarin haɗiye ta. Kaga kenan ko a sallah kuma ba cikin sallah ba, idan hamma ta zo ana son ka tsare, ka haɗiye, kar ka bayyana. Shine hadisi na 919. Ba za mu tsawwala bayani akan hamma ba saboda zai kawo hadisai a gaba insha Allah. Sai mu je hadisi na gaba. Babu ma man yaqul. Wannan babi yana ɗauke da bayani akan mutumin da yake cewa labbaika indal jawabi, a lokacin da zai ba da amsar tambaya. Labbaika, mutum ya ce amsawa gare ka a lokacin da zai ba da amsa, lokacin da zai ba da amsar wata tambaya. Wato shi musulunci abin da yake so shine duk abin da za ka yi ka samar masa hujja. Saboda haka yasa Imam Bukhari yake ƙoƙarin kawo mana hatta tsarin maganganu na mutanen farko da larabci, kamar yadda ya zo cikin Fathul Bari a mujallar na farko, shafi na 272. Asali kalmar labbaika daga allabbu, allabbu, lamun din a yi masa fatha da larabci. Idan aka ce allabbu, ma'anarta huna al'ijaba. Da larabci allabbu shine amsa. Idan aka ce allabbu, ma'anarta amsa. Al-Imam al-Azhari a littafin Tahzibul Lugha a mujallar na 5, shafi na 173, ya ce Larabawa sukan ce labbaika. To asali idan aka ce labbaika, kalmar allabbu ita ce farko. Idan aka ce allabbu wahidun, wato amsa guda ɗaya ita ce ake kira allabbu. Amma idan sannaita, idan amsar ba sau ɗaya ba ne, sau biyu ne, shine sannaita. Kamar zai taho da raf'un sai a ce labbani, idan kuma zai zo da nasabi sai a ce masa labbaini. Amma asali allabbu shine sau ɗaya, labbani sau biyu, ko a ce labbaini. Wa kana fil asli, saboda haka asali za a ce labbainika, labbainika, kaga kenan amsa gare ka sau biyu. Shine kamar a ce a ta'atuka marrataini, Na yi maka biyayya sau biyu, domin allabbu shine sau ɗaya. Da aka ce labbani ko labbainika shine sau biyu. Sai Larabawa suka shafe nunun din, sun mahuzifatin nunu lil idafa. Maimakon a ce labbainika sai aka ce labbaika, kaga an shafe nunun din. Ma'anarta uti'uka ta'ataini, na yi maka biyayya sau biyu, muqiman inda iqama, muqiman indaka iqamatan ba'da iqama. Abin da al-Imam al-Asari ya faɗa, wato asalin tushen kalman ya duba da kuma yadda Larabawa suka canza ta. So da Larabci idan aka ce labbaika, ma'anarta na amsa maka akai akai, ba amsa ɗaya ba, saboda amsa guda ita ce allabbu. Na amsa maka akai akai, wato kalma ce kamar ta girmamawa. Idan an kira ka sai ka ce labbaika, na amsa maka akai akai, ba sau ɗaya ba. Wato kana nuna ladabi ga wanda ka gaya ma labbaika ɗin. Wannan ya taho cikin an-nihayat fi garib hadis, yana juz'i na 4, shafi na 223. Wannan yasa akwai ibada ta at-talbiya da ake ce ma al-ihlal bil hajji, labbaika allahumma labbaika, wato muna amsa maka akai akai ya Allah, muna amsa maka ba amsa ɗaya ba, muna amsa maka akai akai. Huwa min at-talbiya wa hiya ijabatul munadi. Idan mai harami na aikin haji ko umra ya ce labbaika, ma'anarta ijabati laka ya rab, ya Allah na amsa maka, amma amsar ba ɗaya ba. To ita wannan kalma ta labbaika, Ibn al-Asir ya ce lam yusta'mal illa lafzi tasniya fi ma'ana tikrar. Asali Larabawa ba su amfani da kalmar labbaika face ta zo a matsayin maimaita amsa, ba a kawo kalma guda. Da Larabci ba a kawo kalma ta allabbu kadai sai labbaika. Labbaika kuma ba amsa ɗaya ba ne, amsa biyu ne. Kaga ya taho ala ma'anar takrir, wato ijaba ba'da ijaba, na amsa maka bayan amsawa. Wannan ya taho ta cikin bayanin malamai da dama, kamar yadda muka kawo misali da Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, da Imam al-Azhari, da kuma Ibn al-Asir a littafin An-Nihayat fi Garib al-Asir. Sannan akwai al-Imam Zamakhshari, shi ma yana da littafin Garib al-Hadis da ake kira Al-Fa'iq fi Garib al-Hadis wal Asar, a juz'i na farko, shafi na 405. Fa ma'ana labbai yadayka yani uti'uka wa atasarrafu bi iradatika. Idan aka kira ka sai ka ce labbaika, ma'anarta ina amsa maka akai akai, wato kalma ce ta girmamawa, ba wai amsa guda ɗaya ba. To yana so ya nuna mana cewa wannan kalma tana da asali a sunnar Manzon Allah. حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا همام بن يحيى العوزي عن قتادة بن دعامة السدوسي عن أنس. حديث أنس بن مالك. أنس بن مالك صحابي من الله ne, ya ruwaito hadisi daga wani sahabi kuma har yanzu sahabi ya ruwaito hadisi daga sahabi. Yana faruwa za ka samu ƙananan sahabbai sukan ruwaito hadisi daga manyan sahabbai. Anas bin Malik yaro ne, Mu'az bin Jabalin babban mutum ne. Mu'az bin Jabalin babban mutum ne, yana cikin masana daga cikin sahabban manzon Allah. Saboda haka Anas ya rawaito hadisin daga Mu'az bin Jabalin radiyallahu anhuma. Shi yasa ya ce an Anasin an Mu'azin. Qala Mu'azu ya ba da labari, Mu'az bin Jabalin sahabin manzon Allah, ya ce ana radifun nabi, na kasance goyo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya goye shi akan dabba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan goyi mutum akan dabba. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Mu'azu. Qultu, sai na ce labbaika wa sa'adaika, ina amsa gare ka akai akai, shine labbaika kamar yadda muka ce, domin labbaika ba amsa ɗaya ba ce, amsa biyu ne. Labbaika, ina amsa gare ka akai akai. Ina aka ce sa'adaika, wato ni zan taimaka gare ka akai akai, shine ma'anar sa'adaika. A shirye nake in taimaka maka akai akai, shine sa'adaika. Wannan ya zo a cikin an-nihayatu fi garib hadis.
Yana juz'i na 2, shafi na 367. Ma'anarta, ma'anar sa'adaika, sa'attuka, sa'attu ta'ataka musa'adatan ba'da musa'ada. Wato idan Mu'azu ya ce ma annabi wa sa'adaika, ma'anarta a shirye nake in taimaka ma biyayya gare ka ya kai manzon Allah. Biyayyan nan ba sau ɗaya ba, akai akai. A shirye nake in taimaka wa biyayya gare ka ya Rasulallah, biyayya ta akai akai. Haka ma ya zo a cikin Fathul Bari, mujallar na farko, shafin 272. As-sa'adu da al-musa'ada ma'anarsu guda. Ka annahu qala labban laka wa is'adan laka, lakinnahuma sunniya ala ma'ana ta'kidi wa taksiri. Dukkansu sai aka maimaita su saboda labbaika ba kalma ɗaya ba ne, sa'adaika ba kalma ɗaya ba ne, sai zama an maimaita su. Sunniya, wato a shirye nake in taimaka ma biyayya gare ka ya Rasulallah, taimakon nan akai akai, wato amsa ta gare ka ba ɗaya ba, ina amsa gare ka akai akai. Ma'anar ta'kid wa taksir yana nuna ƙarfafawarsa ga biyayya ga manzon Allah, wato ijabatan ba'da ijaba wa is'adan ba'da is'adin. Ina amsa maka bayan amsawa, kuma ina shirye in taimaka ma biyayya gare ka bayan biyayya gare ka. Sun makala mislahu salasan. Annabi ya sake faɗa irin haka sai da ya faɗa sau uku. Wato manzon Allah sai ce ya Mu'azu, ni kuma sai in ce labbaika wa sa'adaika. Manzon Allah maimakon yayi magana sai ce ya Mu'azu, sai in ce labbaika wa sa'adaika. Manzon Allah sai ya sake faɗa. Annabi yana da hikimar karantarwa. Maimakon da ya kira sunan shi karon farko sai ya gaya mara, bai gaya mishi ba, sai ya sake kiran sunan shi. Kamar kai ne a kira sunanka, maimakon a gaya ma sai a sake kiran sunan, kai ka san abin da zai biyo baya muhimmi ne. To wannan hikima ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam na jan hankali. Idan ya maimaita sau uku, hankalinka zai dawo gare shi, to sannan sai ya gaya maka. To sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hal tadri ma haqqullahi alal ibadi? Shin ka san ko menene hakkin Allah da yake kan bayi? Annabi ya tambayi Mu'az ibn Jabal, Allah ya kara masa yarda. Hal tadri ma haqqullahi alal ibadi? Shin ka san ko menene hakkin Allah akan bayi? Wato Allah madaukake yana da hakki akan bayinsa. Qultu, sai na ce la, ban sani ba. Qala, sai ya ce an ya'buduhu, hakkin shine su bauta masa, wala yushriku bihi shay'an, kuma kar su yi tarayya da shi da wani abu. Wannan shine hakkin Allah da yake kanmu. Allah ka samu iya a bauta ma Allah, kada a yi shirka da shi. Wannan shine hakkin Allah da yake kan bayinsa. Sun masara sa'atan, sai ya yi tafiya na wani lokaci. Dama suna kan abin hawa ne. Sai da aka yi tafiya na wani lokaci, faƙala, sai ce ya Mu'azu, ya sake kiran Mu'azu. Mu'azu na bayan shi fa, suna kan dabba. Kultu, sai ce labbaika wa sa'adaika. Mu'azu ya ce ina amsa gare ka akai akai, wa sa'adaika, kuma ina shirin taimaka ma biyayya gare ka akai akai. Qala, sai manzo Allah ya ce hal tadri ma haqqul ibadi ala Allah azza wa jalla? Ko ka san menene hakkin bayi da yake kan Allah mabuwayi mai ɗaukaka? Idza fa'alu zalika, idan sun yi wancan, idan sun yi wannan, wato idan sun ba da hakkin Allah da yake kansu, ko menene hakkinsu kuma da yake kan Allah, ka san shi? Sai manzon Allah ya bashi amsa ya ce Allah yu'azzibahum, shine kada ya musu azaba. Idan sun bauta mishi ba su yi shirka da shi ba, to hakkinsu da yake kan Allah, shi Allah kada ya musu azaba. Hadisin nan ya zo a cikin Sahihul Bukhari, babu irdafin rajuli khalfar rajuli. Akwai babin da Al-Imam Bukhari yayi, mutum ya goya wani mutum a bayansa akan dabba ba laifi ba ne. Ya yi babi musamman a kai, mutum ya ɗauki wani ya goye shi akan dabba. Yana Sahihul Bukhari wannan babin, sai kawo hadisin Mu'azu a matsayin hujja, hadisi na 5600 967. A yanda ya taho a Sahihul Bukhari, an Mu'az bin Jabalin radiyallahu anhu qala, Mu'azu ya ce baina ana radifun nabiyyi, wani lokaci Na kasance goyon Annabi sallallahu alaihi wasallam akan dabba, laisa baini wa bainahu illa akhiratur rahli, babu abin da ke tsakanina da Annabi face wato ainihin siddin da yake zaune a kanta. Siddin da manzon Allah yake zaune a kai ita ce wato shine ya raba tsakanin shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da Mu'azu. Faqala, sai manzon Allah ya ce, ya Mu'azu ibn Jabalin. Qultu, sai ne ce, labbaika, labbaika Rasulullah wa sa'adaika. Wannan riwaya ta al-Imam Bukhari. Thumma sara sa'atan, aka sake tafiya, an yi tafiya na wani lokaci. Sun makala, sai ce, ya Mu'azu. Qultu, sai ce, labbaika ya Rasulullah wa sa'adaika. Thumma sara sa'atan, aka sake tafiya na wani lokaci. Sun makala, sai ce, ya Mu'azu. Qultu, sai ce, labbaika Rasulullah wa sa'adaika. Kala, sai ce, hal tadri ma haqqullahi ala ibadihi? Kalmar ta dan bambanta da riwaya da ta zo a nan, amma duk ma'anarsu guda ne. Hal tadri ma haqqullahi ala ibadihi? Shin ko ka san menene hakkin Allah da yake kan bayinsa? Qultu, sai ce, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzo suka fi sani. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, haqqullahi ala ibadihi an ya'buduhu, hakkin Allah da yake kan bayinsa shine su bauta mishi, wala yushriku bihi shay'an, kada su yi shirka da shi da wani abu. Thumma sara sa'atan, ya sake yin tafiya na wani lokaci. Sun makala, sai ce, ya Mu'azu, ya Mu'azu ibn Jabalin. Qultu, sai ce, labbaika Rasulullahi wa sa'daika. Fa qala, sai ce, hal tadri ma haqqul ibadi ala Allah idza fa'aluhu? Ko ka san menene hakkin bayi wanda yake kan Allah idan bayin sun aikata haka? Qultu, sai ce, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzonsa ne suka fi sani. Kala, sai ya ce, haqqul ibadi ala Allah Allah yu'azzibahum, hakkin bayi da yake kan Allah shine kada Allah ya musu azaba. Wato al-Imam Bukhari wannan hadisi da muka karanta ya kawo shi a babuka daban-daban a cikin Sahihul Bukhari, saboda yana da ilimi mai yawan gaske. Ya shiga babuka daban-daban, ya kawo shi a babu ismil farasi wal himari, shine hadisi na 2856, don ya nuna cewar babu laifi a yi goyo a kan jaki. Sai ya kawo hadisin. A wannan riwayar Mu'azu ya ce, kuntu ridfan nabiyyi ala himarin. Ashe kaga ba raƙumi ba ne. Mu'azu ya ce, Annabi ya goye ni akan wani jaki, wannan jakin ana kiransa Ufairu, ya ma faɗi sunan shi, jakin manzon Allah. Wa huwa al-himaru alladhi kana lahu, jakin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda a ce ya mutu a Hajjatul Wada'i, wannan jakin ya riga manzon Allah mutuwa. To amma akasari idan kaga an ce radifu ko ridifa, ya ta'allaka ga raƙumi ba jaki ba. Saboda haka yasa Mu'azu sai da ya bayyana, kuntu ridfan nabiyyi ala himarin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya goyi Mu'azu ibn Jabalin akan jaki. Faƙultu, lokacin da Annabi ya gaya mishi haka, in ka lura da wannan hadisi yana da daɗi, akwai albishir a cikinsa. Idan aka ce hakkin bawa da yake kan Allah, idan bawa bai yi shirka ga Allah ba, to Allah kare mar azaba. Su kaga wannan magana ce mai daɗi. Matukar ba kai shirka ba, idan ka mutu kenan Allah ba zai maka azaba ba idan ka bauta ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa qultu, sai ni ce, ya Rasulullah, afala ubashiru bihi nasa? Ya Rasulullah, ko dai in je in yi wa mutane albishir saboda wannan hadisi? Qala, sai Annabi ya ce, la tubashshirhum, kada ka musu albishir, kar ka yi wa mutane albishir. Fayattakilu, domin in ka musu albishir za su dogara da cewar in baka yi shirka ba za ka shiga aljanna, sai mutane su ki aiki. Manzo Allah ya ce kar ka musu albishir. Hadisin ya zo a Sahihu Muslim, babu dalili ala anna man mata ala tauhidi dakhala aljannata qat'an. Al-Imam Muslim yayi babi akai, duk mutumin da ya mutu yana riƙe da tauhidi, to wannan mutumin zai shiga aljanna babu makawa. Shine hadisi na 30, yana farkon Sahihu Muslim. Yanda ya tawo a Sahihu Muslim, fa inna haqqallahi alal ibadi, hakkin Allah da yake kan bayi, An ya'buduhu shine su bauta ma Allah, wala yushriku bihi shay'an, kada su yi shirka da Allah da wani abu. To hadisin ya zo a Sahihu Muslim, yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 2307. To sannan akwai riwaya da ta zo har yanzu, riwaya ta Mu'azu bin Jabalin da wani hadisi. Mu'azu ya ce inna nabiyallah, ana sai ke ba da labari kai, inna nabiyallahi wa Mu'azu bin Jabalin radifuhu ala rahli. An taɓa samun lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da Mu'azu suke kan abin hawa. Kala sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Mu'azu. Kala sai Mu'azu ya ce labbaika Rasulallahi wa sa'daika. Kala sai manzon Allah ya ce ya Mu'azu. Kala sai ya ce labbaika Rasulallahi wa sa'daika. Kala Annabi ya ce ya Mu'azu. Kala sai ya ce labbaika Rasulallahi wa sa'daika. Kala sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min abdin yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu illa harramahu Allahu ala nari. Babu wani mutum wanda zai shaida cewar ba abin da ya cancanta abota maface Allah, babu wani mutum wanda zai shaida cewar Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, sai Annabi ya ce face Allah ya haramta ma wuta ta ci namansa. Duk mutumin da ke da wannan kalma, wanda yake da kalmar shahada, shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, manzon Allah ya ce haramun ne ga wuta ta taɓa namansa, haramun ne. To shine sai Mu'azu ya ce ya Rasulallah, afala ukhbiru biha fayastabshiru? Ya Rasulallah, ashe bai kamata in ba da labarin wannan hadisi naka ba saboda mutane su samu albishir? Sai manzo Allah ya ce idan yattakilu, in ka gaya musu za su dogara, za su dogara da wannan, mutane su daina aiki. Shine sai Anas ya ce Mu'azu ya gama rayuwarsa bai taɓa faɗa ba. Fa akhbara biha Mu'azu inda mautihi ta'assuman. Sai da Mu'azu ciwon ajali ya kama shi, Mu'azu ya tabbatar wannan ciwo da wuya ya tashi, ya samu yaƙini cewa wannan ciwon da wuya Mu'azu ya tashi. To da Mu'azu ya ga cewar ajali ya zo mishi, sai ya gaya wa mutane ce ga wasiyar da zan muku game da hadisin manzon Allah, amma ya ƙi faɗa. Wannan riwaya tana Sahihul Bukhari, Kitabul Ilmi, babu man khassa bil ilmi qauman duna qaumin karahiyata Allah ya fahimu, hadisi na 129. Da al-Imam Bukhari da al-Imam Muslim sun kawo hadisin Mu'azu ɗin a farkon littafansu saboda muhimmancin tauhidi. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu dalili ala anna man mata ala tauhid dakhala aljanna, hadisi na 32. To wannan hadisin da muka karanta hakika yana bukatan bayanin al'amura kamar guda huɗu. Abu na farko, shi dai al-Imam Bukhari ya kawo hadisin Mu'azu ɗin nan don ya nuna maka muhimmancin kalmar labbaika. Sahabbai sun faɗi wannan kalma ga manzon Allah, sai kawo mana hadisin Mu'azu bin Jabal, labbaika Rasulallah wa sa'adaika. Akan haka ma yayi babin, shi yasa ya ce babu man yaqulu labbaika indal jawabi, mutumin da zai ce labbaika a lokacin da zai amsa kira. To shi kansa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi wannan kalma. Shi kansa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi wannan kalma ga Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda Mu'azu ya faɗi wannan kalma ga Annabi, shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan kalma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga ya gwada cewa kalma ta labbaika ba ta tsaya tsakanin mutum da mutum ba, saboda haka yasa aka same ta a cikin kalmomin talbiya, labbaika Allahumma labbaika. Kaga ana gaya ma Allah ne, ana iya faɗin kalmar ga Allah, ana iya faɗin kalmar ga ɗan adam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan kalma wanda ya zo a cikin hadisin Sayyiduna Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yarda.